Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mun gode da wannan da buɗe wannan channel ɗin da kuka yi mai albarka. Ni ne naku Suleiman Lurwani. Yau darasin mu shine akan yadda za ku sa alert na ƙarya. Amma dan Allah dan Annabi mu haka mai dan ka cuci mutum ba. Muna haka ne dan ka ƙara basira akan abin ka san ana haɗawa. Wasu ne suke magana cewa ba haɗa fake alert, to ƙarya ne, ana haɗa alert ɗin ƙarya. Kuma wannan bidiyon za su nuna muku ne asalin yadda aka haɗa alert na ƙarya, amma kuma bidiyon mu na gaba za su nuna muku yadda za a gane alert na gaskiya na ƙarya. Kuma yanzu za mu fara ba tare ɓata lokaci ba. Namu mai sauƙin ne dai yadda kowa zai iya ɗauka, da masu ƙaramar waya da masu manyan wayoyi. Yanzu aka shiga wurin text message. Bayan ka shiga wurin text message, zai fito maka haka. To kafin kai wannan abun wanda aka tura ɗin ya zamana za ka yi shi ne wannan abun kawai cikin wasa. Bayan ka saka lambar wayar ka, za ka ga sunan da ya saving a wayar tasa na sunanka kenan. To sai ka sanja, sai ka saka sunan bankinsa da yake amfani da shi. Bayan ka saka masa, bai sani ba, irin ka karɓi wayar nan tasa, za ka ɗan duba wani abu. Bayan ka saka sunan bankin nasa, sai ka bashi wayarsa, sai ka ɗauko wayar ka kai kuma wayarka, sai ka shiga wurin message. Bayan ka shiga wurin message, to idan kana tsohon debit alert ke na banki, sai ka shiga ka duba wanne za ka tura masa, credit alert ne ko bank alert. Sai ka credit alert, sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka zo kan lambarsa. Haka lambarsa ne Keystone na saka marko, za ka ta fito Keystone. Sai ka zuwa, sai ka copy, sai ka paste a wurin. Bayan ka paste, to kai ka tambaye ka tabbatar da sunan account ɗinsa. A wannan kaga TRP ba ya ka saka ta ne transfer info by bara in saka. Kaga za ka saka sunanka, za ka saka kai transfer kenan. Haka ka saka kawa sunana Sulaiman, sai ka saka kawa idan sunan kawa Suleiman Lurwan ne, ka saka Suleiman Rin. To wannan dex abin sai ka zo ka ɗan sanja, ka haɗa lambobi haka ko guda biyu ne ka ce canja a ciki. Nan sai ka duba adadin kuɗin da aka tura masa. Bari an saka masa 50,000. To za ka saka account number sa ce, za ka saka ana account number sa, ba taka ba, tasa za ka saka ƙarshe ukun. Nan farko ya ka saka farkon account number sa ukun farko. To nan sai ka duba wace rana ce yau. Haka duba haka, yau 16 ga wata ko ƙarfe 3:30. Haka 16 ga watan 9 2020, sai ka saka ƙarfe 3:09. Haka ya kama kenan ƙarfe 16:30. Haka zai kama kenan. Sai ka saka masa kawai irin da minti 8 ɗin nan, sai ka dawo kai point, sai ka dawo ka saka masa alamar wannan, sai ka saka masa kuma yan saka kana kawa 12 haka. To sai ka duba sunan bankinsa, kawa sunan bankinsa kawa GTA ne, sai ka saka masa wannan lambobin code ɗin da ake duba masa wannan *7 *87. To bayan kai haka sai ka zo shi ke yanzu ka gama haɗa masa debit alert, sai ka tura ma. Kana tura masa, sai kana tura masa kai kuma sai ka bar wurin, sai ka jira zuwan message ɗinsa, zuwan message ɗin ya shiga cikin wayarsa. Iya shiga za ga abin mamaki a yanda zai zo. Alert ɗin na ya riga ya shigo yanzu. Kaga alert ɗin yanda ya kasance, gashi nan Keystone Bank credit alert, ga account number nan, gashi ga transfer, gashi wannan. Da Allah kar ka manta, ka rantse da Allah ka ce wannan ba na banki bane ba. To wannan shine haka ake haɗa debit alert na ƙarya.
Amma a bidiyo na gaba za mu nuna muku da aka tabbatar da na gaskiya da kuma aka tabbatar da na ƙarya ne, saboda 'yan damfara. To wannan kai abu da wasa, gashi nan ka ɗan debit alert na ƙarya, kowa ya sani. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. To gashi nan credit alert Keystone Bank, gashi nan ya fito komai da komai. To kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.